Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Sakacin Waye wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Har ya ɗauki makullin mota ya fita, sai ya dawo kan gadon inda nake kwance. Ya sa hannayensa ya tallafo ni, ya ɗago ni daga kwanciyar, ya aza bisa cinyoyinsa, yana min wani irin kallo kamar zai haɗiye ni cikin cikinsa ya huta. Ya ce, ko dai bebin Muhammad ya samu muhalli ne irin wannan fresh da kika yi daga jiya zuwa yau? Ban gane masa ba Siyama Baɗo. Ko duka 'yan Mambila haka suke very fresh a satin farkon su? Cikin kishi mai tsanani na ce, akwai mata da suka fi ni kyau da yawa a Mambila, in muka je zaka gan su fal, har in kana son ƙari ma sai ka ƙara da guda uku. Dariya yayi cikin matsanancin nishaɗi, ya fahimci Siyama akwai kishi. Ya ce wa ni Hamzan wai yanzu in ƙara aure in ce wa matar me, bayan saboda haɗamarki gaba ɗaya babu abin da kika rage balle wani ya samu. Ya ce, wallahi habibti, yau jina nake wani irin saka yau kamar yau aka haifo ni. Thank for the wonderful gift of love and all the sacrifices, Siyam. You know I love you ko? To a yau na ninka wannan statement ɗin sau trillion. In tsaya ina ce miki ina son ki ba zai isa ya nuna ɗimbin soyayya ta gare ki ba. Insha Allah za mu je gida Najeriya, na san damuwar ki kenan. Idan na gama mana shirin tafiya a sannu, in je in ga Abba, in durƙusa in nemi albarkarsa, in gaya masa ya iya haihuwa, ya bani farin cikin duniya baki ɗaya, sai fatan samun kiyama. Daga nan sai in ga tsaunin Mambila, in ga garin Gashaka, ɓangaren sarakaina na wajen uwa, sai in hau tsaunin Mayo Selbe, in hango ko ina na Gembu, in kuma ga kakarmu a bar son wato Ummati. Wani murmushin daɗi ne ya sabace min, ban san na yi kewar gida har haka ba, sai yau da ya ambato tushe da asali na. Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Ko babu komai na ɗan ji sanyi a raina tunda ya yarda za mu je ga abbana ya taya ni roƙon gafara, ya kuma nuna damuwa da damuwata, sannan ya bani dukkan kulawa da ta dace miji ya baiwa matarsa da ke cikin hali na damuwa. Ka tsaya karantar halin da matarka ke ciki ma soyayya ce mai zaman kanta wanda ba duka maza ke yi ba. In dai sun samu biyan buƙatar gangar jikinsu shikenan. In so samu ina so mu je ga Abba ƙwarai domin in nemi gafara ko in bashi dama ya yanke min duk wani hukuncin da zai wanke ni a wurinsa. In dai ba zai raba ni da mijina ba zan ɗauka, ko da kuwa zai ce in fita neman ya Umar ƙasa ƙasa ne. Amma ba na son tuna ranar haɗuwata da Ummati, ba dan komai ba sai dan na san sai ta fa Abba ɗaukar zafi, dan mace ce mai matuƙar ƙabilanci da wariya ga waɗanda ba Fulani ba, musamman kuma a gaya mata asalin ko wane ne Hamza. A can baya takan ba mu labarin arnan Jos da Kiristocin cikinsu, kasancewar akan samu auratayya tsakanin Biram da Fulanin jeji. Ta sha gaya mana labarai a kansu da yadda suke wa Musulmi da Hausawa kisan gilla a yankunansu. Ban san hukuncin da za ta ɗauka akan aure na ba idan ta juwa aka aura min, ko kuma na cewa na zaɓa ya zama mijina, ba kuma da sani da yardar ta ba. Kai bana zaton ma ta san da maganar auren, tunda yan Abba ya ce sai gashi ga ita sannan zai faɗa mata, in ya so zai jure wa dukkan boranta. Na kuma tabbatar yadda Abba ya ki tsayawa ma ya saurari zancen auren daga bakin yan Abba, da ƙyar idan zai yi wa Ummati zancen. Shi kuma yan Abba ya ce ba zai gaya mata a waya ba tunda ya kusa tafiya gida Najeriya, sai sun haɗu gaba da gaba zai yi mata bayanin Hamza, asali da tushensa, za ta fi fahimtar sa fiye da a waya, amma tabbas ya san za ta yi bore. Hamza na tafiya ofis bayan na ce a dawo lafiya Shahid. Ina so in ce masa baka yi sallar walaha ba, kuma sallar walaha ba a farawa a daina, amma na yi shiru na barwa raina, dole sai ana masa uzuri a hankali. Amma na sa a raina zan ci gaba da naci a kansa ƙwarai da gaske har zuwa ranar da Allah zai sa ya riƙe sallolinsa biyar da nawafil da kyau da ikilasi. Fitarsa babu jimawa na tashi na yi wanka, na shirya, na yi tsafta ne. Gidan Hamza Mawan Mes ɗan ƙaramin American condo ne, amma komai na buƙatar rayuwar ɗan adam ya ji shara cikinsa. Fasalin gidan da komai da ya zuba a cikinsa ya yi min daidai da nawa tsarin rayuwar, ya yi daidai da yadda nake son gidan aure na ya kasance, saboda zukatanmu tare suke motsi, shi yasa hatta likes and dislikes ɗinmu na tsarin muhalli ya zamo iri ɗaya. Ina son farar kala, Hamza na son fararen abubuwa. Shi ba dan ƙareren gida ba, ba kuma gida ne mai yawan ɗakuna ba, a'a, ɗan ƙaramin apartment ne mai ɗakuna biyu, daga nawa sai nasa, sai study da babban falo, babban kicin da ban ɗaki a kowane ɗaki. Na yarda na amince ni ɗin, wato ni Aisha Siyama Mamman Gyambu, mutum ce mai sa'ar samun dace da samun bururrukanta. Hamza Almustapha ta wani fannin ya zo a yanda nake son shi. Shi ba mai kuɗi ba ne, ba mai tarin arziki ba ne, amma babban ma'aikacin gwamnatin Amurka ne, sannan kuma babban manomin Irish da koko a gida Najeriya. Ya mallaki komai na rayuwa daidai gwargwadon arzikin da ɗan adam mai wadatar zuci ke burin samu. Domin duk wata bayan albashinsa na VOA, Hamza Almustapha yana da kuɗin da amfanin manyan gonakinsa na Irish da koko ke badawa duk shekara a garin Jos. Don haka a fahimta ta, mijin nawa wato Hamza Almustapha yana da rayuwa ta sukuni da rufin asiri daidai nasa, kwatankwacin buƙatar kowane ƙasaitaccen babban ɗan boko a irin wannan rayuwar. Na buɗe firij ɗin gidan, babu nama da kifi, sai abinciccika na leda da na gwangwani irin waɗanda gwauro ke amfani da su a yawancin lokuta. Babu cefanen kayan.
Abinci samsam a gidan, shi yasa tun zuwa na yake mana takeaway na abinci. Yau kam na sa a raina zan fara girki, mijina ya koma cin abinci na, na gaji da cin abincin kantina. Wayata na ɗauka na kira shi, ƙara ɗaya ta yi, a na biyu ya amsa alhalin yana tuƙi. Ina jin sa har da ajiyar zuciya kafin ya ce, "Siyam, ya aka yi? Kin tashi kin yi wanka in ce ko? Kin daina kukan ko? Na iso ofis yanzu kuma nan da awa 2 zan dawo insha Allah." Maimakon na bashi amsoshin da ya buƙata, sai na zarce kai tsaye da gaya masa makasudin kiran nawa. Abubuwan da zai taho min da su na cefane na fara jerawa, sai ya katse da cewa, "Afwan habibti, afwan sweetheart, ban taɓa yin cefane ba, don haka ba zan iya riƙe dogon lissafin nan naki ba, ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwata. Kin san ba ƙwaƙwalwar iya lissafi ke gare ni ba, sai ta iya soyayya." Kunya ce ta kama ni, na kama murmushi. Sai ya ce, "Duk wanda ya ƙware a iya harsuna bai iya lissafi ba. Bari in dawo sai in ɗauke ki mu je supermarket kawai, sai ki zaɓi cefanen da kanki. Daga nan ma ki miƙe ƙafar ki da kika naɗe waje guda kwanan nan, bana so ki fara yin ƙiba." Har ga Allah na ji daɗin fitar da ya ce za mu yi ɗin, ban san me yasa ba. A rayuwata ina son jerawa da Hamza. A wasu lokuta a can baya har mafarkin hakan nake yi, balle a ce a cikin motarsa ne ina zaune a gefensa shi kuma yana tuƙa ni, sai in ji ni on top of the world. Ba zan manta ba rana ta farko da hakan ta faru, wato ranar haɗuwar lifta da ya rage min hanya zuwa gida don kada ruwan sama ya doke ni. Ni kaɗai na san abin da na ji a cikin raina. Na ji kaina ya kumbura, na ji ni tamkar sarauniyar duk matan duniyar nan. Don haka cikin farin ciki na ce, "Sai ka dawo ɗin Shahid, can't wait for you to come back." Da wannan ya ƙarasa ofishinsa cikin farin ciki mabayyani. Kai idan ka ga irin takun da Hamza yake yi yau a harabar VOA, tafiya yake gab-gab cikin kuzari da ƙoshin lafiya. Fara'ar da ke fuskarsa kaɗai in ka gani za ka tabbatar cikin matsanancin nishaɗi da maɗaukakin farin ciki yake. Wanda duk ya gamu da shi a hanya ko cikin ofis ɗinsa sai da ya shaida hakan. Da Director Philip ya tambaye shi dalilin wannan annurin fuskar tasa da musabbabin wannan fara'ar, sai ya yi dariya. Daga bisani cewa yayi yana cikin farin cikin zagayowar ranar haihuwarsa ne, domin yau ya cika shekaru 38, kuma wadda ta yi daidai da ranar angwancinsa. Sai Director Philip ya gyaɗa kai ya ce, "In haka ne ya kamata ka ɗau hutu ko na sati 2 ne don amarya ta samu lokacinka sosai, kai ma ka samu ka rage tsufa." Hakan kuwa aka yi, Hamza ya samu leave na sati 2 kamar yadda ya buƙata da ya faɗi cewar ya yi aure. Magana tun ana yin ta kaɗan kaɗan tsakanin masu aikin safar ranar har kafin dare kowa a BOA ya san Director Hamza Mohammed ya yi aure, kuma wai musulma ce ba Kiristan ba. Kowa da abin da yake faɗa a kai. Wasu ƙaryatawa suke yi don an san cewa shi Catholic ne. Mai kuma farin jinin 'yan mata irin daban-daban na ƙasashe daban-daban sun fi ɗauka cewa ba zai iya ajiye mace ɗaya kwakwara a gidansa ba da sunan auren sunna ba. Ganin yadda 'yan mata iri-iri 'ya'yan gata ke sintiri a kansa. Kasancewarsa a media celebrity ne mai tashi da farin jini a wurin al'umma. A gida ne ko office baka raba Hamza da baƙi mata. Sai kowa da ke aiki tare da Hamza ya zaƙu da son ganin wace ce wannan lucky girl ɗin da Hamza Almustapha ya zaɓa ta zama matarsa. Wasu kuwa tausaya mata suke yi, a ganin su ba zai taɓa mai da hankali ga rayuwar iyali ba. Duk da haka suna ganin ita ɗin mai sa'a ce. Sa'ar ta guda biyu ce. Ta farko, ta samu miji broadcaster mai farin jini a cikin mutane ta fannin sana'arsa. Ɗaya da ɗaya ta fannin kyau da iya ɗaukar wanka da iya dressing a cikin mazaje baƙar fata 'yan Najeriya. Ta kasa 'yan mata baƙar fata da farare har ba adadi. Sannan gashi gwani a fannin barkwanci da raha, ko a rediyo da talabijin yake magana zaka ji baka so ya daina. Gwarzo kuma mai sa'a akan dukkan abin da ya sa a gaba. Kowa da ke tare da Hamza a BOA ya san da waɗannan baiwarrakin da Allah ya yi masa. Amma iya tsinkayensu babu wanda ya taɓa kawo zai iya auren musulma, balle kuma a kai ga cewa shi ɗin zai iya musulunta. Ko da yake sabga ce ta addini a wurinsu. Har ofis ya tadda surukuwarsa Anti Nusra suka gaisa. Kasancewar ranar rahoton safe gare ta, ta tambaye shi Siyama da kwananta. Ya ce, "Mun tashi lafiya anti, tana gida, ta ce in yo mata cefane." Ya ce, "Gashi ni ban taɓa cefane ba anti, so ban san me da me ake ajiyewa a gida ba. Ta ce the house is empty. Kafin aure I used to go to restaurant to eat, ko kuma in ci snacks in sha tea, shikenan, a haka nake manage. Don haka na ce ta bari in dawo sai mu je ta yi da kanta." Nusra ta yi dariya ta ce, "Wannan shine amfanin auren ai Mr. Hamza, a kula da kai, a kula da cikinka, sannan kuma a kula da komai naka. Babanta ma ya ce in gaya maka zai kawo gara gobe, so babu buƙatar sayan komai banda nama da kayan lambu da na gwari." "Menene kuma gara?" Hamza ya tambayi Anti Nusra innocently da accent ɗinsa mai kama da na Asians. Tsakani da Allah bai san wani abu gara ba. Dariya ta sake yi a yadda ya faɗi sunan gara ɗin. Ta ce, "Gara wata al'ada ce mai kyau ta dangin mata ga miji. In an kawo an jima za ka gani ganin idanunka." Hamza bai jima da fita ba, Anti Nusra ta nufi ofis ɗin Director Philip suka gaisa, sannan ta gaya masa auren Dr. Hamza da ‘yarta, tana buƙatar su haɗa masa grand dinner ba tare da sun yi shawara da shi ba. Dr. Philip was very excited da jin cewa ashe amaryar ma ɗiyar Nusra alƙali ce, so abu duka ya zama nasu kenan, maganin a kwaɓe su, domin Hamza na hannun damansa ne, sannan na kowa ne a VOA.
Kowa nasa ne, yana da son mutane, yana da yawan taimako ta fuskar aiki ga na ƙasa da shi. Bai da abokin faɗa sai mai wasa da aiki da gangan. Shine kaɗai zai ga fushin Hamza. Nan da nan darakto ya hau bige-bigen waya department by department, yana ba da umarnin abubuwan da za a tsara washe gari ba tare da Hamza ya sani ba. Ƙarin armashin abun kuma, Nusra ta ce masa ‘yar tata da Hamza ya aura tana internship a nan wajen su a political department. Sosai BOA suka haɗa wa Hamza grand dinner don taya murnar aure irin wanda ba a taɓa shirya wa kowa a ma'aikatar ba, ba tare da ya sani ba. A babban ɗakin taro na Muryar Amurka aka shirya taron. Yana isa gida daidai zai yi fakin, Nusra ta kira shi. Ta ce, "Mr. Hamza, ka je gida lafiya? Gobe da daddare misalin ƙarfe 8 na dare kuna da wani schedule ne?" Hamza ya ce, "No antinmu, ai daga yau na rufe fita kuma sai bayan sati 2n nan da ofis suka bani. In Allah ya sa muna cikin rayayyu. Za mu tafi Miami Resort cikin satin nan. Babu inda zan ƙara leƙawa sai dalili yayi dalili." Anti Nusra ta yi murmushi cikin jin nauyinsa, amma shi ko a jikinsa. Hamza ba zai daina bata kunya ba. Shi san baya surukuta da ita. A ranta tana tausayawa ‘yar ta baɗa Siyama a irin rawar jikin nan da Hamza ke yi a kanta. Allah kaɗai ya san irin wahalar take sha a hannunsa, amma ta taya ta murna don ta auri mijin da take so kuma yana mararinta, yana gaya wa duniya lokacin hutunsa nata ne. Kuma aka yi sa'a kai ma kana son sa, irin son da Siyama ke yi wa Hamza. Wani babban alfarma ne da ba kowa Allah yake yi wa ba, ba kowa ke ɗanɗana irin ni'imar da ke cikin irin wannan auren ba. Alright, ku shirya, Young Abba ya ce za mu zo mu ɗauke ku zuwa wani guri. Kada ka damu, it's just for 30 minutes. Kada ka tambaye ni ko ina ne amma fa. Ta ƙarasa da dariya kamar mai magana da ƙaninta. To shikenan anti, sai kun zo ɗin. Amma dai Siyama jilbab ɗin sallar ta za ta sanya ko? Idan har kin san akwai maza a wurin. Anti ta riƙe baki tana haɗiye dariya. Sai kuma ta ce, duk shigar da ka zaɓar wa matarka Hamza ita za ta yi. To babu matsala anti, Allah ya ƙara girma, sai kun zo. Duk hirar da suke yi shi da anti a kunne na ne. Dan lokacin ya iso gida ya adana motar a ma'adanarta. Sai da ya shigo sai ya shiga takowa ya iso falo daidai inda nake kwance cikin doguwar kujera 3 seater ina jiran dawowarsa ya tsaya. Yana tafe suna magana da anti tun daga waje, kasancewar a handsfree ya saka wayar. Zazzafar kazar nan ta kamfani ya taho mana da ita tare da chips da sassanyar madara. A nan falo muka zauna muka ci muka sha, yana ta jan magana ina basarwa cikin Fulatanci irin nawa. Sannan muka yi wanka kowa a ban ɗakinsa, kowa kuma ya shirya ɗakinsa don ya fi samun privacy na shiryawa yanda yake so sosai. Yau a master bedroom Hamza ya zaɓar mana mu kwana ba nawa ɗakin ba idan mun dawo daga cefane. Yana ta ƙorafi wai tunda na zo gidansa shi yake bi na ɗaki na, ni na ƙi zuwa nasa ɗakin. Ko me yasa? Saboda kawai ina so in mai da shi mijin Hajiya ko. Muka fito daga kicin tare inda na kai ƙasusuwan kazar da muka ci na zuba a shara. Shi kuma ya sha ruwa a firij ya mayar ya rufe muka fito. Yana ta koɗa kwalliya ta kamar zai lashe ni, amma sai ya ɗauko jilbab ya sanya min wai saboda mazan shago masu kalle matan mutane. Muka je supermarket na yi cefane na ba mai yawa ba muka dawo gida. A hanya yake gaya min cewa jibi za mu bi jirgi zuwa Miami Resort don yin hutun amarcin mu a can har na tsayin sati 2n da VOA suka bashi. Miami shine garin da nake burin zuwa a duniya baki ɗaya. Yau gashi Hamza zai cika min wannan burin nawa. Washe gari ko ƙofar gida Hamza bai leƙa ba tunda muka dawo daga supermarket jiya, inda na yi 'yan tsince-tsince na sama-sama dan ya gaya min saƙon anti na gara da za a kawo. A yanda ya faɗa ɗin zaka gane bai san meye garar ba, da ba zai bari a kawo masa ita gida ba. Karfe 8 daidai kuwa na safiya aka danna ƙararrawar neman izinin shigowa kondo ɗinmu. Ilai kuwa ma'aikatan babbar mota ne tare suke da motar kayan abinci. Hamza sai fitowa ya ga ana sauke masa buhunhuna da katan-katan na komai da ya danganci kayan abinci. Baki sake yake tambayar waɗanda suka kawo ko kayan menene wannan kuma daga ina, ko sun yi batan hanya ne. Sai suka ce sako ne daga Adamu Gembu Young Abba. Sai kuma ga kiran Young Abba ya shigo masa. Yana ɗagawa Young Abba ya ce, gara kenan da nace da Nusra ta gaya maka za a kawo. Naku ne. Zai yi magana ya ce, kada ka ce komai, al'adar Hausawa da Fulani ne, ba ma al'adar mu ba ne na Mambila. Nusra ce ta ce sai an yi muku dan ita Bahaushiya ce ziryan. Ku shirya ƙarfe 8 na dare za mu zo mu ɗauke ku mu wuce inda za ku raka mu ɗin nan. Ana jiran mu ƙarfe 8 na dare dot. Hamza ya same ni a ɗaki na yana ta yi min bayanin saƙon abban mu. Sai ya ce, amma jilbab ɗin nan zan ƙara sakawa ko? Ban san ina za su kai mu ba tunda sun ƙi faɗa. Na san dole akwai maza a wurin. Kada su kalle min mata alhalin ko ni ban gama ganin ta ba. Sannan ya shiga mitar kayan abincin da yan Abba ya aiko da su, waɗanda sai mun yi shekara ba mu sayi komai da ya danganci kayan abinci wanda zai ajiyu ba. Yana ƙorafi ne kan cewa sun yi yawa, shi bai taɓa sanin ana haka ba. Wannan wahala da mai ta yi kama a baka aure cikin mutunci sannan babu jimawa kuma a cika maka gida da kayan abinci. Na yi murmushi kafin na yi maza na ce, kuma ba a mai da hannun kyauta baya addinance. Al'adance kuwa idan ka maida masa ma ya zama raini tun da sarkinka ne. Sai na kashe bakinsa da wannan maganar. Daga nan bai ƙara ƙorafi akan garar ba.
Saboda yana girmama Yan Abba matuƙa da gaske. Ban manta ba, da daddare na bi umarnin sa na yanda ya ce, wato na sanya hijab, na zuba Egyptian jilbab ɗina sababbi karkar kuma gogaggu ruwan ƙasa ƙasa. Muka tadda sa'anta a mota dan yayi yayi su shigo gidan namu, amma suka ki shigowa. Sun ce wai zuwan musamman za su yi, amma yanzu biyowa suka yi dan su ɗauke mu. Daga nan ni da Hamza muka shiga bayan motar Yan Abba, shi da anti suna gidan gaba. Dan ya ce mu bar motar mu a gida, shine zai dawo da mu da kansa. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na.
Ke ce kika cancanta jaruma a gurin 'yan mata. Zan baki masauki a zuciya.